حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar da shi babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka bi yawancin mutane da suke rayuwa a duniya, in ka bi taron yuyuyu, ka bi layin waisuwa na sun fi yawa, yawancin mutane idan ka bi su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, yudilluka an sabilillah, za su batar da kai ne, su kawar da kai daga hanyar Allah. Mutane in aka ce wane kake bi, malamin ka wane kake bi, malam wane kake bi, kai shehu wane kake bi, kai ƙungiya kaza kake bi, to Allah ya ce: wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah, za su batar da kai daga hanyar Allah. Allah ice: in yattabi'una illa dhanna. Zaka ga yawancin mutane ba abin da suke bi sai zace-zace, abin da zukatansu suka raya musu, abin da suke ganin daidai ne shi suke ɗauka daidai, abin da suke ganin ba daidai ba ne ba shi suke ɗauka ba daidai ba. Haka za ka ga mutane suna mu'amalantar nassoshi na wato ainihin ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya musu daɗi sai su runguma su riƙe, abin da bai musu daɗi ba sai su yi ƙoƙarin kore shi, ko su yi masa tawili, ko su yi masa kaza. Wanda ya riƙo da shi ma su yi ƙoƙarin yi masa hujumi. Shi isa Allah ya zargi Banu Isra'ila cewa yanzu sai ku yi imani da wani sashi na littafi da aka saukar muku, ku dinga kafircewa sashi. To haka wasu mutane suke, yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun. Batattu ne, zace-zace kawai suke bi. To tunda an hana ka bin mutane, an gaya ma bin mutane wannan zai batar da kai, wa ya kamata ka bi? Sai Allah a wani waje ya ce: qul ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ka gaya musu ya Muhammadu, ku ringa wato yi ainihin yi wa Allah da'a, kuna wa manzan Allah da'a. Fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila. Idan kuka juya baya, kuka ƙi ku yi da'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka ƙi wa Allah da'a, to ku sani fa aikin manzan Allah nasa ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum ma hummiltum, kuma kuna nan aikin ku naku ne, za ku zo wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kowa kata Allah ya ce wa tuti'uhu tahtadu. Idan kuka yi wa manzon Allah da'a to za ku shirya. Ice wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Shi fa manzon Allah babu komai da aka ɗora masa sai isar da saƙo. Allah ka nutsu ka kalli wannan gabar. Wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin. Wannan yake nuna ma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da iko ya ce ma kaza halak kaza haram da ra'ayin kansa. Aikinsa kawai Isar da saƙon Allah ne yake ce mar sanar da su kaza haram ne, sai ya sanar. Sanar da su kaza halak ne, sai ya sanar. Shi sa Allah ya ce inil hukmu illa lillah. Akwai wani ne da yake yin hukunci cikin me halak me haram in ba Allah ba? In huwa illa wahyu yuha. Shi annabin da abin da yake faɗa wahayi ne da aka yi mar. Innama anta munzir, abin da yake kanka kawai shine ka faɗakar. Shi ma ɗan saƙo ne. Da Allah idan ka fahimci wannan, manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam baya da iko, ba shi da dama, bai da ‘yanci ya ce kaza halak ne sai Allah ya ce mar halak ne, kaza haram ne sai Allah ya ce mar kaza haram ne. To ya kake tunanin kuma wani bayan manzon Allah zai zo ya halatta ma kaza da ra'ayinsa, ya haramta ma kaza da ra'ayinsa? Ko kawai kai a tunaninka, a ganinka ya kamata a yi kaza, kawai ka ce sai an yi, ko bai kamata a yi kaza ba, kawai ka ce haka za a yi. Wannan gabar ta karatu ita ce da yawa wasu ba sa ganewa, suke zirmawa cikin matsala, suke afkawa cikin halaka. Allah ya ce wa ma'alar rasuli illal balagul mubin. Ba abin da yake kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai isar da saƙo da kuma yi wa mutane bayanin me aka saukan musu. Isar da saƙo ya yi bayani. Shi yasa Allah ya gaya mar litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Kaga bayanin saƙon Allah yake dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukan musu, amma shi a raɗin kansa bai da wannan damar sallallahu alaihi wasallam. Idan dai haka annabi yake, ina jaddadawa, to ya kuma wani manzon Allah kowaye shi? Ko ba gane ba? To mu gane wannan. Ya ku bayin Allah masu girma, wanda yake neman shiriya zai same ta a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kadai. Wanda kuwa ya nemi wato ainihin shiriya a gurin wani ba manzon Allah ba, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya halaka. Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah, an tusibahum fitna, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Ya ku bayin Allah masu girma, mu garzaya cikin Sunan Abi Dawud, za mu tarar yayi ruwayar hadisi ta hanyar Abdurrahman bin Amr As-Sulami da kuma Hujr bin Hujrin, suke cewa mun je wajen Irbad bin Sariya. Irbad bin Sariya wa suka ce wa huwa mimman nazala fihi, yana cikin waɗannan waɗanda wannan aya ta sauka akan saboda su, wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alai. Wannan aya Irbad bin Sariya yana cikin waɗanda ta sauka saboda su. Suka ce fasallamna wa qulna atainaka za'irina wa a'idina wa muqtabisin wa muqtabisin. Suka ce mun zo, muka yi mar sallama, muka gaya masa mun zo ne muna masu ziyara mu duba ka, kuma mun zo neman ilimi. Irbad ike ce da su zai ba su ilimin kenan. Ice salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za ta yaumin, ice annabi ya yi mana limanci wata rana. A ruwayar Imamu Darimi, salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatal fajri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallar asuba, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Al-Irbad bin Sariya ice thumma aqbala alaina, sannan sai annabi ya juyo ya kalle mu, fa wa'adana, ya mana wa'azi. Me wa'azi? Ya faɗakar da mu, ya tunasar da mu lahira, ija hankalinmu mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mau'izatan baligha, wani irin wa'azi da ya kai ya kai kawo, saƙon ya isa. Ice zarafat min haluyun, wanda idanuwa suka zubar da hawaye. Wa wajilat min halqulubu, zukata suka girgiza, hankali ya tashi. Ya musu wa'azi kamar ga lahira ya kawo musu gabansu suna ganinta.
In ji Irbad bin Sariya. Faƙala ƙa'ilun, ice kawai sai wani a cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka anna hazihi mau'izatun waddi'in, wannan wa'azi da kake mana kaman bankwana kake mana, kaman wa'azi ne da barin duniya za ka yi, shi isa ka dunkule komai kake gaya mana ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce idan kuwa haka ne, to wato ainihin fama za ta hadu ilaina, me za ka yi mana wasici da shi ya manzan Allah? Kai mana wasici, ko da ba annabi ba, ko da mafi rashin fasaha da hikimar mutane ya zo mutuwa aka ce da shi ka yi mana wasiya, ya sani ana buƙatar ya faɗa musu magana ne mafi amfani dunkulalliya. Saboda haka zai laluba duk maganar da yake ganin tafi kowace amfani, ita zai yi wasici da ita. Haka ne ko ba haka ba ne? To ballantana manzon Allah da Allah ya bashi jawami'ul kalim, dunkulallen zance, zai iya yin magana sadara ɗaya, amma in ana bayanin ta sai a yi mujalladi 10, 20, 15 da wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya azurta shi da kaifin hankali saboda wahayi da ake masa. Kai ka san wasiyar da zai yi ba ta wasa ba ce. Duk mai hankali in aka ce ga wasiyar annabi zai nutsu ne ya ji me yayi wasici da shi. Kai mana wasiya ya manzan Allah. Annabi ya ce usikum bi taqwallah. Ka gani ko? Ina muku wasici da ku ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah gaba ɗaya aljanna ana shigarta ne da tsoron Allah. Shi isa Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Allah ya tanadi aljanna ne don masu tsoron Allah. Duk faɗi tashin da kake yi, me kake nema ne ba ka shiga aljanna ba? To sai abin da annabi ya fara da shi, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah. Kuma wannan tsoron Allah shine dalili ɗaya daga cikin dalilai biyu da yake mai da mutum waliyin Allah. Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suwaye? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Su ne wanda sun yi imani kuma suka yi taqawa, wanda ba zai yiwu ka yi taqawa ba ka yi imani ba. Kenan da annabi ya ce ma usikum bi taqwallah, yana gaya ma ka yi imani da Allah kuma ka ji tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? In ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, ka bari. To a cikin abin da Allah ya ce ka yi, ya ce ka yi imani da shi. In ka yi imani da shi kuma ka jira ice ma halak, ka yadda halak, ka halatta a maganarka da ƙuduri a zuciya da a aikace. Ya halatta ma ka yadda ka halatta, a furta a baki, a ƙudurce a zuciya halak ne, a gani a aikace kana ga aikata cewa halak. To ka ji tsoron Allah kenan. Idan ka tsaya da iya nan na hadisin kaɗai za ka shiga aljanna. Usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce was-sam'i wa ta'a, kuma ku ji ku yi da'a wa shugabanninku. Wa in abdan habashiyan, ko da shugabannin naku bawa ne baki wulaƙantacce, kuna ganin makaskanci ne bai isa ba, to in ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari, matuƙar babu saɓan Allah a ciki. Saboda ƙa'idar la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shine abun da kuma zai baka mamaki a ɗabi'unmu na yanzu, mun raina shugabanninmu. Kawai za ka iya samun wata yarinya a TikTok za ta iya ajiye kyamara lamba ɗaya a ƙasa ta ƙare uwarsa da ubansa zagi, ta zazzagi iyayensa. Kuma mutane saboda mahaukata ne wawaye su ta goyon bayanta, wai 'yar gwagwarmaya ce, 'yar nemo mutane 'yanci ce, 'yar kaza 'yar kaza. Ita kuma da ike mahaukaciya ce wawa, za su ziga ki ki zagi shugabanni lokacin da shugabannin suke cin ubanki, suna gidajensu suna bacci. Wallahi ya ga mai miki like, A TikTok ko a Facebook, ya gama ce miki ke 'yar gwagwarmaya ce, ya gama ziga ki, shugabanni kuma sun sawo ki a gaba, watakila bai ma san a inda ya jefar da wayarsa ya bacci ba, ke kin kasa bacci. Yau a ce kin bata an sace ki, yau a ce kin yi guri kaza, yau kaza, kina mace. Me ya haɗa mace musulma da wani gwagwarmaya? Gwagwarmayar me? Gwagwarmayar me? Amma tun da jahilai ne wawaye, abokan jahilai ne, a addinin jahilai ne, a rayuwar yau da gobe ba su waye ba, ba wayayyu ba ne, amma sun zaci sun waye, to ba abin da ba za su yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu may ya'ish minkum, duk wanda ya rayu a cikin ku ba'adi bayana, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Manzon Allah ya ce wanda ya rayu bayana zai ga saɓani mai yawa. Wannan ya ce shi ɗan ƙungiya kaza ne, wannan ya ce shi shehuwa ne yake bi, wannan ya ce shi shehuwa ne yake bi, wannan ya ce shi ɗan kaza ne, wannan ya ce shi wane kafirta wane, wane tsinewa wane, wane zagi wane. Zai ga saɓani mai yawa, abu zai rikice. Allah isa an gane. Har wani lokaci ma mutane gaba garin mutane su ringa cewa ni na kasa gane wai waye mai gaskiya ne, wane ya ce kaza, wane ma ya ce kaza, wane ma ya ce kaza. To ai dama annabi ya baka cutar kuma ya baka magani, ya gaya ma may ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. Lokacin da kaga wannan sabanin mai yawa yanda muke gani yanzu, wani ɗan izala ne, wani ɗan ƙur'aniyun ne, wani ɗan Tijjaniya ne, wani ɗan Ƙadiriya ne, wani ɗan shi'a ne, wani ɗan baruwana ne, wani an rasa gane gabansa, wata ranka ji shi da aƙidar shi'a, wata ranka ji shi da aƙidar sufaye, wata ranka ji shi da kaza, ana ta abiya ta kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me za ka yi a wannan lokaci? Ice fa alaikum bi sunnati. A wannan lokaci na muku wasici da ku yi riko da sunnata. Me manzon Allah yake nufi? A irin wannan zamanin da muka tsinci kai a ciki, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ka nutsu. Duk abin da aka kawo ma kar ka yarda da shi sai in an tabbatar ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye ya ce ma ikaza addini ne, kar ka yi sai ya tabbatar ma daga manzon Allah. Wannan shine zai fitar da kai. Fa alaikum bi sunnati. Kana zuwa gurin Allah, kai me isa kai kaza? Sai ka ce ai hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallam a sunan Tirmizi, ai hadisin annabi ne a sahihul Bukhari, ai annabi ne ya ce kaza. Wallahi Allah zai ce to wuce. Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata. Sai ce wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin rashidin, da sunnar khalifofina masu shiryarwa zuwa ga hanyar gaskiya. Su waye khalifofin manzon Allah? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Me annabi yake so ya gaya ma? Idan lamari ya rikice aka kasa gane daidai, a koma gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wani hadisin annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin zamani, mafi alkhairin al'ummar musulmi da suka taɓa rayuwa a duniya, waɗanda musulmin da suka rayu da ni, bayan su kuma waɗanda suka biyo bayan su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan me yake koyar da kai? Duk abin da aka zo ana rikici a kai, a koma waɗannan lokacin da annabi yake rayu, lokacin tabi'ai, akwai wannan abin? Babu. To abin da ya ishe su ya ishe mu mai watsi da shi. Kowa ya gani ba wanda ya yaƙi Quranic festival kamar Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda ya zo ya kuzuzuta maganar daga cikin mu yake. Amma da muka leƙa muka ga babu shi lokacin annabi yana raye, babu shi lokacin da tabi'ai suke raye, muka ce sam ba zai yiwu ba.
Allah isa ana ganewa. To a irin wannan kuma za ka ɗora abin da ake yi na taron saukar Ƙur'ani, abin da ake yi na musabakar Ƙur'ani, na kaza, duk bid'o'i ne, ko da wasu daga cikin ahlus sunna sun aikata. Dan ba su isa su zo su nuna ma shi ba lokacin manzon Allah ko kuma lokacin tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina, sauko har ƙarni na irin 5, 6, 7, ba su isa su nuna ma. Amma fa idan kai magana za ce a ai ana ƙoƙarin shajja'awa ne, ana ƙoƙarin zaburar da yara ne su hadda Qur'ani. Sai mu ce ma dama annabi bai koyar da Qur'ani ba ne, annabi bai zaburar da mutane su koyi Qur'ani ba ne. Ina jin ya zaburar ko abin ma da ya shekara 23 yana koyarwa kenan har ya bar duniya. Amma ya yi haka bai yi ba, to kai in kai bid'a kai. Haka malamai suka ce, duk abin da sababin da ya sa kake yin sa yanzu akwai shi a zamanin manzon Allah da sahabbai, kuma su ba su yi ba, kai yanzu ka zo kake yi, to wannan abin bid'a ne. Allah ya sa ana ganewa. Ka san akwai wa'anda za ka zo in kana musu magana akan maulidi bid'a ne, sai su ce kuma ai kuna musabaka bid'a ce. Ni na ce ma ina musabaka ni? Ka dai samu wanda suke musabakar, wallahi kana da yanci in kana maulidi wani yana musabaka ya zo ya ce ma musabaka bid'a ce, wallahi ka ritsa shi ka ce shi ma abin da yake yi, ya ce ma maulidi bid'a ne, ka ritsa shi ka ce wallahi musabaka bid'a ce. Kuma duk hujjarsa ta musabaka ita ce hujjarka ta maulidi. Ai muna zaburar da mutane ne don su haddace Qur'ani, sai ka ce mu ma muna zaburar da mutane ne don su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko baka gane ba ne ba? To amma mu kuma muka dage bai gaba ɗayan ku sai mu ce da ku annabi ya zaburar da mutane a so shi ko bai zaburar ba? Ya zaburar, amma ta hanyar maulidi ba ta hanyar maulidi. To bid'a kai, kai ma dan musabaka bid'a kai, ku kuma a tsakaninku ku daidaita. Duk za ku daina ko ɗaya zai daina nasa ku masu haɗa kai da ɗaya, wannan kuma ku kuka jawo, ku kuka jiyo kai. Allah ya sa ana gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice da sunnar khalifofi na masu shiryarwa. Annabi ya ce ka kalli, ka riƙa kalla hadisin filla filla. Ya ce tamassaku biha, ku riƙe sunnata da sunnar wa'annan khalifofi na guda huɗu. In kana fa neman shiriya, wallahi duk wanda ya bata shi ya batar da kansa. Manzon Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda baya su. Suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya manzon Allah? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma wannan shine ya ki shiga aljanna, inji manzon Allah. Ka kalli yanda hadisin nan ike ma bayani dalla dalla da zaka fita daga matsala ta sabanin aƙidu da ake rayuwa da su a cikin wannan zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tamassaku biha, ku riƙe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah duk wagagen littattafan kutubu tis'a da sauran littattafai da aka taskance sunnonin manzon Allah, dan Allah mun karance su ne mun gama aiki da su, har muna da rarar lokaci muke neman wani kuma ya ba mu ra'ayinsa shi ma mu aiki da shi. Shi yasa malamai suka ce duk inda kaga an yi wata bid'a to wata sunna aka murkushe a wajen, aka ɗora bid'ar a wajen. Annabi ya ce ku yi riƙo da ita. Amma fa ko ka yi riƙo da ita da sunnar, wallahi akwai wanda zai zo ya ƙoƙarin ta ƙarfi sai ya tashe ka daga kanta, sai ya yaudare ka, sai ya kama shi buhohi, sai ya ma kaza. Saboda haka sai annabi ya ce addu alaiha bin nawajis, ku riƙe sunnar manzan Allah da fiƙoƙinku, in ji manzan Allah. Duk wanda ya sa fiƙarsa ya riƙe wani abu, baka isa ka ƙwaci wannan abun ba sai dai in ka tumɓuke har haƙoransa. Annabi yana nufin ku yi mata riƙo na ƙarƙadam da ba wani da ya isa ya ƙwace ta a hannu. Shi yasa malamai suka ce ka daina sauraron ɗan bid'a, saboda zai fizge ma sunnarka. Abin da ka fahimta daga manzan Allah, saƙon manzan Allah zai zo ya ruɗa ka, wallahi ya rikita ka, ka kasa kuma Gane kuma yanzu wai mai daidai ne, bayan kai ne ka je ka kai kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice addu alaiha bin nawajiz, sai ce wa iyyakum wa muhdasatil umuri, ina muku gargaɗi, ina jan kunnen ku, ku kiyayi kanku da aikata fararrun al'amura, ƙirƙirarrun al'amura. Me annabi yake nufi da ƙirƙirarrun al'amura? Ku daina ƙirƙiro Android, ku daina ƙirƙiro agogo, ku daina ƙirƙiro babura, ku daina ƙirƙiro tiles, ku daina ƙirƙiro jirgin sama. Duk wanda ya ce ma haka annabi yake nufi, baƙin jahili ne. Abu Jahil ma ya fi shi ilimi. Me annabi yake nufi shine abin da yake cikin hadisin Muslim, abin da yake cikin Bukhari da Muslim. Ya yi bayani, man ahdasa fi amrina haza, wanda ya ƙirƙiri sabon al'amari a cikin wannan addinin na musulunci. Ai annabi addini ya zo koyarwa, ba ruwansa da duniyanci. Da a ce annabi zuwa ya koyar da ku duniyanci, da ba a isa a zo da wani technology wanda babu shi a zamanin manzon Allah ba. Amma in ka ji cewa annabi ya ma zo koyar da mutane duniyanci ne, to wa'annan turawan kenan sun fi annabi ma, tunda sun zo da technology da babu a zamaninsa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam an zo za a yi harkar kilili wa dabino, aure da suke yi wa dabino, sai ni a gani na wannan ba sai kun yi ba da Allah, ko ba ku yi ba zai yi ƴaƴa. Kawai sai suka, annabi ne wahayi ake yi masa, sai suka ƙi, sai dabino ya ƙi yin ƴaƴa. Sai suka to gurin manzon Allah, ya Rasulallah, ka ce ko ba a yi ba zai yi ƴaƴa, kuma ba mu yi ba. Kuma ya ice, a'a, ni ba kawai ra'ayina na gaya muku, antum a'lamu bi dunyakum, ku kuka fi sanin harkar ku ta duniyanci, ni ba ɗan duniyanci ba ne ba. Kaga kenan da ya ce duk wanda ya ƙirƙi, ina kashe ku da ku kiyaye ƙirƙirarrun al'amura, yana nufin a cikin addinin musulunci. Haka kawai wani abu annabi bai yi shi da sunan ibada ba. Haka kawai wani abu ba a rawaito daga wajen sahabbai a matsayin ibada ba. Kawai wani daga baya ya kawo shi da cewa in kai za a baka lada, kenan ibada ne. Wannan bid'a ce, fararren lamari ne, ƙirƙirarsa aka yi a cikin addinin musulunci. Annabi ya ce ku kiyayi kanku da waɗannan abubuwa. Shi yasa kaga muka ƙiyadda da musabaka, muka ƙiyadda da Quranic festival, muka ƙiyadda da maulidi, muka ƙiyadda da kaza. Duk abin da ba mu leƙa mun ga annabi yayi ba, wallahi ba za mu yi ba, dan ba wani ɗan mace da muke bi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ka lalace, ka taɓe, ka bautar da kanka, ka tozartar da mutuntakarka. A ce wai a addinin Allah wai akwai wani mutum da ka sa a gaba wai shi kake bi, ice ma kaza halak ne ka yi, har kaza haram ne ka yi, ba manzon Allah. Ka lalace. Malamai da kake ganin su, matsayin kaga matsayin annabi tsakaninka da Allah, bi ma'ana matsayin cewa annabi yana isar ma da saƙon Allah ne, to kamar haka ne matsayin malamai suna isar ma da saƙon manzon Allah. Amma saƙonsu wanda ya fito daga aljihunsu ka karɓa ka bi su a kai, ina za ku je lahira ka zage shi ya zage ka, ka tsine mar ya tsine ma. A ƙarshe Allah ya ce gaba ɗaya ku yi mana shiru, ɗan iska isa ku a wuta wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum wa muhdasatil umuri fa inna kulla muhdasatin bid'a. Annabi ya ce duk abin da yake ƙirƙirarre a cikin addinin musulunci wannan abu bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala. Duk wata bid'a kuma bata ce. Ka kalla wa kulla bid'atin dalala, duk bid'a bata ce, duk in ji manzon Allah. Bid'ar maulidi ce, bid'ar musabaqar Qur'ani ce, bid'ar bikin saukar Qur'ani ne, bid'ar mai gaba ɗayan su in ji manzon Allah, har da Quranic festival duk bid'a ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, mu tafi cikin Sunan Tirmizi mu karanta hadisin Abu Umayya Ash-Sha'bani yake cewa na zo wajen Aba Sa'labatul Khushani, na ce da shi me kake fassara wannan aya da ita? Aya ce a suratul Ma'ida. Sai ce wace aya?
Sai ya karanta masa: ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji da kawunanku, la yadurrukum man dalla idha tadaytum, ba zai cutar da ku ba wanda ya ɓata idan ku kun shirya. Wasu suna fahimtar kamar ana nufin babu ruwanka in ka ga mutum yana iskanci, yana rashin mutunci, babu ruwanka da shi, ka ƙyale shi, ku daina umarni da kyakkyawa, ku daina umarni da ku hani daga mummuna, ku dai ku ji da kanku, ku tabbatar ku kun shiryu. Idan kuka shiryu, in an je lahira batan wancan ba zai cutar da kai ba, Allah zai kai shi wuta, kai kuma ya kai ka aljanna. Wasu suna wannan fahimtar, sai aka taho aka zo aka tambaye shi, wai me kake fassara wannan ayar ne, ya kai sahabin manzon Allah? Da Allah ka kalli tabi'ai yanda suka fahimci wancan hadisin da muka karanta, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Idan suka kasa fahimtar wani abu, sai su taho gurin sahabbai. Mu kuma saboda rashin mutunci yanzu, in aka yi rudu aka kasa fahimtar wani abu, sai mu ki mu koma wajen annabi da sahabbai. Kowa sai ta kawo a gani na, a to ai yanzu an ce kaza, to kuma ya za a ce kaza? A duk wannan abin da kake gani ba shine gani ba, ganin Allah da manzon Allah da sahabbai shine gani. Shi yasa Allah ya ce fa in tanazatum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi saɓani a cikin wani abu, kace halak nace haram, kace sunna nace bid'a, kace ibada nace bata, to a tattara fayil ɗin a mayar wa Allah da manzon Allah. Ka ajiye ra'ayinka na ajiye nawa, ajiye ra'ayin malaminka na ajiye ra'ayin malamina, mu tafi gurin Allah da manzon Allah mu ga me ya ce. In Allah ya goyi bayanka sai na bi ka, ba kai na bi ba, Allah na bi da manzon Allah. Idan Allah da manzon Allah suka goyi bayana sai ka bi ni, ba ni ka bi ba, Allah da manzon Allah ka bi. In Allah da manzon Allah ba su goyi bayan kowa ba a cikin mu, duk sai mu zubar da namu sai mu bi na Allah da manzon Allah. Idan muka yi haka shine za mu shirya. Idan ba mu yi haka ba, to fa inna ma za mu zauna ne a cikin saɓani da rikici da ruɗani. To ya tambaye shi sai ya ce, amma wallahi laqad sa'alta anha khabira. Ice ina rantsuwa da Allah ka tambayi wanda yake da labarin ma'anar wannan aya. Ice sa'altu anha Rasulallah. Ka kalli shi kuma lokacin annabi yana raye, su kuma in ba a gane wani abu ba sai su tafi gurin manzan Allah. Dole can ake komawa malam. Ice ni kuma na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya wannan? Annabi ya ce bale tamiru bil ma'rufi. Ice bari ku bar wannan magana, ku yi umarni da kyakkyawa. I'tamiru bil ma'rufi, ku yi umarni da kyakkyawa, wa tanahau anil munkar, kuma ku yi hani daga mummuna, in ji manzon Allah. Ice hatta iza ra'aita shuhan muta'a, har sai zamanin da kaga mutane sun siffanta da wata mummunar rowa a bari wa da'a, mutane suka zama baƙaƙen marowata, wa hawan mutaba'a, suka zama 'yan son zuciya, wanda son zuciyan nan tasu ita suke yi wa da'a, ba abin da Allah da manzon Allah ike so suke bi ba, a'a me suke so, me ya musu daɗi. Kamar yadda muke gani a wannan zamani, kaga wai malami yana fatawa, yana jalla kujalle, yana allafuwar dauran, yana tsoron mutane wai kada ya faɗa su ƙiyadda. To ka gaya musu su ƙiyadda in Allah ya sauƙi. Annabi ya ce wa hawan muttaba'an, ice wa duniya mu'faratan, kaga ana son duniya da ake fifita ta a lahira da Allah ba shine wannan zamanin ba. Manzon Allah ice wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, kaga kowa ra'ayinsa yake riƙewa, yana nuna shine daidai, ra'ayinsa ne yake burge shi, ra'ayin wanda ba ra'ayinsa ba baya burge shi, yana faɗa da shi. Maimakon ya riƙe ra'ayin Allah da manzon Allah, ya zama mutane ra'ayinsu suke riƙewa, ra'ayin malamansu, ra'ayin shehunansu. Ice fa alaika bi khassati nafsik, ice to a wannan lokacin kai ta kanka. Wada'il awamma, Ice ka bar wawayen mutane gama gari. Fa inna min wara'ikum, ku sani ya ku al'ummata, ku sani a bayan ku, bayan na bar duniya, akwai ayyaman, waɗansu kwanaki, bi ma'ana wani zamani wanda zai zo, as-sabru fihinna, haƙuri a cikin wannan kwanaki. Me yake nufi da haƙuri? Haƙuri wajen yi wa ɗa'a, ka doge akan yi wa Allah da manzan Allah ɗa'a, ka ce kai annabi kaɗai za ka bi. To irin wannan a wannan kwanaki, annabi ya ce mithlul qabdi alal jamri, wahalarsa kamar a ɗauko garwashi ne rurarre ya ruru a baka a ce ka danƙe shi a hannunka. Haka za ka tsinci kai a ciki. In ka ce annabi kaɗai za ka bi, annabi zalla, babu kwana-kwana, babu allafuwar dauran, to abin da za ka tsinci kanka kenan a ciki. Turawan duniya, kai ne ɗan ta'adda. Al'ummar da kake rayuwa da su, ka cika zafi, wannan watakila ma ɗan Boko Haram ne, wannan watakila ma kaza ne. Kalqabdi alal jamrati, kaman ka riƙe garwashin wuta ne, in ji manzon Allah. Ice lil amil fihinna mithlu ajri 50 rajulan ya'maluna mithla amalikum. Ice ladan wanda ya tsayu wajen yi wa Allah da'a a wannan lokaci kamar ladan mutum 50 ne a cikin wani ya ce a cikinmu ko a cikinsu? Annabi ya ce a cikinku. Idan ku yanzu ina nan kun yi abu, za a ba ku lada ɗaya, to a wannan zamanin in mutum ya yi lada 50 za a ba shi, saboda tashin hankali da musiba da yake ciki. Ta kowa faɗa ike da shi, kowa ya ƙasa yake. Ibnul Qayyim yake cewa al-ghuraba'u humul ladhina yuslihuna idza fasada an-nas. Waɗanda za ka gani a wannan hali ana ɗaukan su wasu baƙi, wasu bawai sun zo da sabon lamari, su ne waɗanda suke kawo gyara a cikin al'umma idan mutane suka lalata lamari. Wa humul ladhina yafirruna bidinihim min alfitan, su ne waɗanda suke guduwa da addininsu daga fitina. Wa humul qabiduna alal jamri, su ne waɗanda suke dankar garwashi na wuta a hannunsu. A wani waje Ibnul Qayyim ya ƙara cewa fatuba li haula'il ghuraba, ice ma dalla wata bishiya ta tuba ta tabbata ga waɗannan waɗanda za su rayu kamar wanda suka riƙe garwashin wuta, waɗanda ake ganin su sun cika zafi, waɗanda ake ganin su ‘yan taratsi ne. Ina mamaki ka kalle ni ka ce mun wai na cika zafi bayan ban faɗi wata magana ta ubana ba, ban faɗi wani ra'ayi nawa ba, ban faɗi wani ra'ayi na malami na ba. Kuma baka iya cewa kaza da ka faɗa ba haka ba ne, ba annabi ne ya faɗa ba. Amma wai cewa da ne dole abu annabi shine na cika zafi. To in na ce sai an bi annabi na cika zafi, shi kuma annabin fa, shi kuma shine shi kuma sarkin masu zafi kenan. To Allah isa mu ci gaba da zama yaran manzon Allah, muna bin sa, ai ta ce mana mun cika zafi. Ibnul Qayyim ya ce li'annahum tamassaku bil haqqi, ice saboda sun yi riko da gaskiya hina takhalla an hannasu, lokacin da mutane suka yi watsi da gaskiyar su kuma suka riƙe ta. Ice wa haza yahtaju ila sabrin wa thabat, ice wannan ku yana buƙatar haƙuri da tabbata. Kaga ashe abin akwai aiki ja. Madalla da wato ainihin baitukan wani mawaƙi da ya ce gharibun idza nadaitu hal min mulabbin, ice abin mamaki idan na kira waiwa zai amsa. Ice ka anni unadi fil falati wa anfarid, ice kai ka ce ina ƙwalla kira ne a cikin sahara inda ba kowa, ni kaɗai ne saboda ba wanda yake amsa min. Ice gharibun idza qultu al-haqqa bi jur'atin, ice abun mamaki idan na dage na ƙarfin hali na faɗi gaskiya, ya ƙulu na saktun, sai ka ji suna cewa dalla yi mana shiru, fa fi sukuti laka rashd. Idan kai shiru ne fa za ka kuɓuta, idan kai magana fa akwai matsala, kai shiru fa ka daina magana. Ice abin mamaki Ice garibun idza sirtu ala nahji Ahmadin, abin mamaki idan na bi hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gharibun ka anni ma mashaitu alal huda. Ice abin mamaki sai kaga mutane suna kallo na kamar ba akan hanyar shirya nake ba, kamar ma wai ni ne batacce, su kuma wai da suke kan wata hanya wai su ne shiryayyu. Madalla da wasu baitukan waƙa da wani mawaki ice fa sabran ya gharibad dini sabra. Ice haƙuri, ka yi haƙuri ya kai wanda ake ce ma ka zo da bakon addini, saboda ka yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice fa inna sabra miftahu salami. Ice ka sani haƙuri shine mabuɗin kuɓuta. In kai haƙuri akan hanyar manzon Allah, ka rayu akan abin da Allah yake so, shine mabuɗi na shirya da zai kai ka zuwa ga shirya. Ice tuba lil ghurabi, tuba lil ghura'i idza adaa'u. Ice madalla da wa'anda za a ringa cewa masu bakon addini idan suka haska tariqal haqqi fi zamanin zalami, in suka haska hanyar gaskiya a lokacin duhu, lokacin da mutane suka shiga cikin ruɗani, aka ruɗe, aka kasa gane gaskiya, to madalla da su da za su zo su haska ma fitila ta shiriya a lokacin da ake cikin duhu. Allah muke roƙo ya samu wa a cikin waɗanda za su yi riƙo da sunnar Manzon Allah, ko ana muzuru ana shaho, ko ana dakawa a turmi, ko 'yan duniya suna yaudarar ɗalibai da malaman ilimi da ƙyale-ƙyalen duniya, Allah ka bar mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu gamu da kai muna yi wa manzon Allah da'a. Allah ka sani, Allah ka shaida, manzon Allah shine abun koyin mu, manzon Allah shi muke yi wa da'a. Addini irin na manzon Allah muka shirya mi, ba mu shirya mu bi wani manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.